To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa wani alamar ƙararrawa.
To ga labaran yadda muka same su, bar mu soma da tarayyar Najeriya, inda rundunar sojan ƙasar ta rufe wata kasuwa a Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, wacce ta yi ƙaurin suna wajen ayyukan badala da fataucin yara da ta'amuli da miyagun ƙwayoyi. Wakilin mu a yanki Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Kasuwar, wacce asalinta ta hada hajar fara ce, daga baya ta koma sayar da sauran kayayyaki na abinci da barasa da makamantansu. A wannan kasuwa akwai gidajen karuwai da ake samun ƙananan 'yan mata da suke ƙasa da shekaru 18 ana alfasha da su, kuma da sai da mugun ƙwayoyi. Mazauna wannan unguwa da ke Shagari Locust ne suka koka kan halin da suke ciki na rashin kwanciyar hankali da sace-sace da ake musu, har kai ga ba sa iya bacci da idon su a rufe. Yanayin ne ya kai ga mutanen unguwar suka yi zanga-zanga domin ɗaukar matakan ganin yadda tarbiyyar yaran su ke lalacewa a kullum. Wani mazaunin unguwar da ya nemi in saka ya sunansa saboda dalilai na tsaro ya min ƙarin bayani abubuwan da ake a wannan kasuwa.
Kasuwan abubuwa kala-kala na faruwa. Akwai karuwai, akwai 'yan shan ƙwaya da 'yan sirri da kwayan. Wannan shine matsalan kasuwan dama. Har 'yan anguwa suka yi zanga-zanga.
To sai dai wasu daga ciki 'yan matan da suke korafi cewa an rufe musu kasuwarsu da suke samun abin da suke taimaka iyayensu, kamar yadda wannan yarinya ta nemi in saka ya sunanta ta bayyana min.
Daɗin shi saboda me muna zama a nan saboda iyayen mu wasu ba su da ƙarfi, sai mun yi za mu kai musu ci. In an watsar da nan wajen domin me iska za su yawa inda ba su yawa.
Kowane hali mutanen unguwar suke ciki bayan rufe wannan kasuwa?
An kore kowa da kowa. Kasuwa a rufe yake, ba shagon magani, ba gidan cin abinci, ba komi. Ana shan wuya yanzu gaskiya, abun ya shafe kowa har da mu 'yan anguwan.
Kokari ji daga bakin sojoji na rufe wannan kasuwa ya ci tura. To sai dai a baya gwamnatin jihar Borno ta ɗauki matakan rufe gidajen karuwai da wuraren sayar da barasa, inda aka samu sauƙin wannan matsaloli kafin bullar irin waɗannan kasuwanni. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
A kan shekara Bilyamin Yusuf, yau ake cika shekaru 9 da mayaƙan Boko Haram suka sace 'yan matan ɗaliban makarantar sakandaren Chibok a jihar ta Borno da ke arewa maso gabacin Najeriya a ranar 14 ga watan Afrilu na shekara ta 2014. A jamhuriyar Nijar kuma, hukumomin ƙasar sun sake aikiwa da ƙarin sojoji yankin Jalori mai nisan kilomita 10 da yankin Difa, kwana guda bayan mutuwar sojoji guda huɗu bayan da motar da suke ciki ta taka nakiya. Kogo Alhassan wani mazaunin yankin Difa ne, ya bayyana mana halin da ake ciki.
Lalle a jiya Allah ya sa sun wajen Jalori kamar kilo kusan 10 da Difa. To akwai dagar da suke gadi nan ne aka sa bam, Allah ya sa motar nasu ya taka a ciki, an rasa rayuka. Lalle an yi haka a jiya zuwa marece wajen ƙarfe 3 zuwa 4. To gari dai yanzu lafiya kalau. Ka san mutane ne wanda za su zo basa nan, sun zo su ɓoye ne su sa su yi ta'adi su ta yi, ko mutum guda yana iya yi. Amma don haka gari lafiya, ƙasa lafiya, tafiya da dawowa duka na hanyar nan da mutane suke tafiya suna nan suna tafiya suna dawowa. Abin dai haka ya faru a jiya.
Ko Galasan kenan daga jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Burkina Faso ta sanar da ƙaddamar da yaƙi da ta'addanci da kakkaɓe 'yan ta'adda gadan-gada a wannan ƙasa, wanda zai tilasta duk ɗan ƙasar da ya kai shekaru 18 shiga aikin soja don yaƙi na da nufin kare wannan ƙasa. A Mali kuma, gwamnatin Jamus ta sake jaddada shirin ta na ficewar dakarunta daga ƙasar ta Mali har su 11,000, inda a wannan karin ta ba da wa'adin watanni 9 zuwa 12. A ziyarar da ministan tsaron ƙasar Jamus Boris Pistorius ya kai sansanin sojan Jamus ɗin da ke yankin Gawo, ya ce sojojin sun fara shirin barin Mali nan da watanni 9 zuwa shekara 1 nan gaba. Labarin da ke shigo mana yanzu dai na tabbatar da mutuwar mutane 40 a yankin Ituri da ke Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, biyo bayan wani kazamin hari da mayaƙan CODECO suka kai yankin na Ituri da ke arewa maso gabashin wannan ƙasa. Yanzu haka dai jama'a da dama sun iba cikin nakare biyo bayan wannan hari, inda gwamnati ta bayyana cewa ta damu ganin halin da jama'a suka tsinci kansu a wannan yankin. Shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya kuma jaddada kudurinsa na kin shiga sulhu da mayaƙan M23, yana mai cewa ya gwammaci ci gaba da amfani da ƙarfin soji wajen yakar su. Yayin wani zaman taro karo na huɗu tsakanin gwamnatin ƙasar da kungiyoyi masu riƙe da makamai, Felix Tshisekedi ya ce babu batun sulhu tsakanin gwamnatinsa da waɗannan 'yan ta'adda. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin nasa.
Il n'est pas question ici de dialogue politique avec ce groupe.
Je le dis et je tiens.
Babu batun shiga tattaunawa da wannan gungun 'yan ta'adda. Ina mai nanata cewa babu ta yadda za mu shiga tattaunawa da su, domin suna amfani da wannan dama da nufin aikewa da bata gurbi da a gaba za su yi ƙoƙarin kawo mana cikas bayan sun saje da mu a duk lokutan da muka kaddamar da tattaunawa da su, tare da shigar da kokensu da ba iyaka. Hakan yana kawo cikas ga harkokin yau da na kullum a ƙasar ta Congo. Ba za mu miƙa wuya ba domin mun yi koyi da abin da ya faru a baya.
Nous n'allons pas le faire parce que nous avons retenu les leçons du passé d'une part.
Shugaban Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kenan, Felix Tshisekedi.
To mai sauraro, a nan za mu dakata. Da Allah kada a manta danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa mun samun damar kasancewa tare da mu. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.